Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Babban bankin ƙasa CBN zai ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗi na Naira har bayan cikar wa'adi. Jam'iyyun PDP da APC na cacar baki kan jifan da aka yi wa Buhari lokacin da ya kai ziyara aiki jihar Kano. Daga ƙetare, mutum 100 sun rasa rayukansu a harin ƙunar baƙin wake a masallacin Pakistan. To ni ce Afiya Haruna Ado da zan kawo muku cikakkun labaran daren. Za ku iya sauraron mu a shafukan namu na Facebook, Twitter da Instagram haɗi da TikTok a SNN Hausa. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya ce bankuna za su ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗi na naira ko da kuwa bayan cikar wa'adin da aka ƙayyade. Emefiele ya bayyana hakan ne yau lokacin da ya bayyana a gaban majalisar wakilai kan batun sake fasalin takardun kuɗin na naira. Ya ce CBN zai karɓi tsofaffin kuɗin naira daga bankuna bayan wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu, inda ya ƙara da cewa dokar CBN ta umarci babban bankin ya ci gaba da karɓar tsofaffin takardun kuɗin bayan ƙarewar wa'adin. A nan kuwa, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya ce dokar ƙasa bata ba babban bankin Najeriya damar sanya wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗi ba yayin da aka fito da sababbi. Ya bayyana hakan ne yayin wani taron masu ruwa da tsaki na jihar Kano da aka gudanar a makon jiya, inda ya nanata cewa shugaban ƙasa da gwamnan babban banki na da damar canza kuɗi, amma ba su da ikon tilastawa al'umma daina amfani da tsofaffin kuɗi. Alhassan Doguwa ya ce saboda karya wannan doka ne yasa suka tsaya tsayin daka wajen ganin babban bankin ƙasar nan ya janye wa'adin daina karɓar tsofaffin kuɗi. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da babbar jam'iyyar adawa ta PDP na musayar kalamai kan abubuwan da suka faru a lokacin ziyarar shugaba Muhammadu Buhari a jihar Kano. Hakan na zuwa ne bayan wasu hotuna da aka yada a shafukan sada zumunta, inda ake cewa wasu ne suka yi jefe-jefe a lokacin ziyarar ta shugaban ƙasa domin nuna adawa. Sai dai jam'iyyar APC ta musanta labarin da ke cewa an kai wa ayarin shugaban kasa Muhammadu Buhari hari a lokacin ziyarar ta jihar Kano, inda ta ce bayanai da ke cewa an jefi shugaba Buhari wani kagaggen labari ne da jam'iyyar PDP ta kirkira domin zubar da kimar shugaban ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayar da umarnin yi wa fitacciyar mai amfani da shafin sada zumunta na TikTok wato Murja Ibrahim Kunya gwajin ƙwaƙwalwa domin gano ko tana da taɓin hankali. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mamman Dauda da ya bayar da umarnin, kamar yadda kakakin rundunar Sufritanda Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana a wata sanarwa, yana mai cewa sai an gudanar da gwajin ne za a iya ci gaba da bincike game da kamun da 'yan sanda suka yi mata. 'Yan sanda sun kama Murja Ibrahim Kunya ne bayan karɓar ƙorafi dangane da yadda take amfani da shafin sada zumunta wajen zage-zage da ɓata tarbiyya. Daga ƙetare, an tabbatar da cewa mutane 100 ne suka rasa rayukansu a harin ƙunar bakin wake da aka kai wa wani masallaci a garin Fashewar na jihar Pakistan a jiya Litinin. Ma'aikatan ceto sun ce sun kawo ƙarshen aikinsu na neman masu sauran numfashi, kuma babu wani da ya makale a ƙarƙashin baraguzan ginin. Mazauna garin sun ce suna cikin zulumi tun bayan harin na jiya. Babban jami'in 'yan sanda na garin ya ce kashi 90 cikin 100 na waɗanda aka kashe 'yan sanda ne. Ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Afiya Haruna Ado nake fatan za mu kwana lafiya.